Son ki ne sanadi. Babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ta ƙare masa kallo mai cike da shauƙin so. Sannan ta ce, "Ba dai rashin ganinta ne ya haddasa maka damuwa ba?" Ya ɗago a hankali yana lumshe idanu. Iskan da ke kaɗawa yana masa daɗi. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ga laifina ne?" "Ban gani ba. Domin hakan ne ya dace ga masoyi. Ya nuna tsantsar damuwar shi akan masoyiyar shi. Ashe kenan ban yi laifi ba." Sauran kalaman shi suka garƙame a maƙoshin shi. Sakamakon hango Anal da yayi tana sanye da baƙin kaya sun yi masifar karɓar fatar jikinta. Abinka da farar fata. Kanta ya sha kitson buzaye, ya yi mata tutiya a gaban goshi, ta fito buzuwarta sak. Tare take da wata sun koro tumakai da awakai. Bai san lokacin da bakin shi ya furta, "Na shiga uku. Me ya haɗa Lucky da kiwon?" Salima ta bi inda yake kallo da ido. Ta kwashe da dariya har tana dukan kafaɗarsa. Tun kafin Anal ta ƙaraso ta gane shi. Ta yi tsaye cak tana kallon shi, jikinta ya ɗauki rawa. "Lafiya Anal?" Abokiyar tafiyarta ta tambaye ta. "Ba lafiya ba Adija. Kalli ƙofar gida." Zaro ido Adija ta yi. Muryar tana rawa ta ce, "Su waye waɗannan?" Anal ta haɗa yawu cikin bushewar maƙoshi. Ta furta, "Ya Ansar." "Ya Ansar na Najeriya?" "Shi ne Adija." "To, me ya zo yi a wajenki?" "Ni ma amsar tambayar da ba ni da ita kenan. Ki ƙarasa kora dabbobin, ni zan koma inda na fito. Domin haɗuwa da shi zai iya tayar min da hankali." Kafin Adija ta yi magana, har ta juya da mugun sauri. Ansar na ganin haka ya biyo ta, yana ƙwala mata kira. "Lucky, Lucky, don Allah ki tsaya ki saurare ni." Sai kawai ta kwasa da gudu, ta shiga jeji. Da gudunsa ya bi bayanta. Abdallah, Salima da Ishaq suka bi shi da kallo baki buɗe. Alhaji Ibrahim ya ƙara gyara murya ya ce, "Abba, na san kai mutum ne mai haƙuri, mai yadda da ƙaddara. Kana da sauƙin kai, baka ɗauki duniya da zafi ba." Hakan ne Baffaye ya faɗa, saboda Abba ya sadda kai ƙasa. "Babban dalilin da ya sa na ɗebo ƙafa tun daga Najeriya na zo nan shine na nema wa ɗana Ansar auren 'yarka." Abba ya ɗago da sauri yana girgiza kai. "Haba, haba Alhaji Ibrahim, me yasa za ka zo min da irin wannan babbar magana?" "Saboda na san kai mutum ne wanda yake da adalci, wanda baya hukunta wanda ba shi da laifi, wanda bai aikata ba. Abba, Ansar yana matuƙar son 'yarka. Ni kuma 'yata da ka gan mu tare, Salima, tana matuƙar son shi. Dalilin son da take mishi ya sa har yanzu ba ta da tsayayyen saurayi. Daga ni har ita ba mu saka son zuciya ba. Mun san menene so da zafinsa da kuma daɗinsa. Hakan ya sa muka zo gare ka, ka tausaya wa yaran nan, kada ka zama sanadin raba soyayyarsu. Domin yin hakan zai iya haifar musu da gagarumar matsala. Baffaye, kai dattijo ne mai dattako. Tun zuwa na gidan nan na fahimci daga wajenka ne Abba ya gado haƙurin da yake da shi. Ku dubi girman Allah ku amince da wannan al'amarin. Ina mai tabbatar maku da cewa 'yarku za ta rayu cikin farin ciki da jin daɗi." Baffaye ya ce, "A gaskiya Alhaji, ka ɗaure mana jijiyoyin jiki. Ka haɗa mu da wanda ya fi mu, ga shi kun yi doguwar tafiya duk don 'yarmu. Ko don albarkacin wannan ya ci a ce mun nuna muku karamci irin na buzaye. Ku san cewa mu mutanen Nijar Muna da darata baƙo. A matsayina na kakan Anal, na ba wa Ansar ita. Ku je, duk lokacin da kuka shirya ku dawo a ɗaura aure. Zaro ido Abba ya yi, bai taɓa tsammanin fitowar wannan maganar daga bakin Baffaye ba. Muryar shi na rawa ya ce, "Amma Baffa." Da sauri Baffaye ya ɗaga masa hannu. "Kar ka ce komai, Usmanu, wannan ƙauyen bai dace da rayuwar 'yarka ba. Ko jiya na ji kana sanar da mai ɗakinka irin tausayin da kake ji na Anal. Tun tashinta ba ta taɓa zuwa wannan ƙauyen ba. Duk tsawon zaman da ka yi a Najeriya, ka yi shi ne saboda ta kai munzalin aure ka aurar da ita. Domin ba ka son na aurar da ita a nan. Tun zuwanku, yarinyar nan ba ta da walwala, ba ta iya cin abincinmu saboda ba ta saba da shi ba. Kada mu saka son zuciya mu cutar da 'yarmu da kanmu. Kamar yadda Alhaji Ibrahim ya faɗa ne, kada ka hukunta wanda ba shi da laifi a kan laifin wani. Ka yi wa 'yarka fatan alkhairi da addu'a ta gari." Abba ya share zufa ya ce, "Shi kenan Baffaye. Allah ya kaɗe fitina a tsakaninsu, ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari." "Amin," cewar Alhaji Ibrahim da Baffaye. Amma kasa cewa komai ta yi. Alhaji Ibrahim ya ce, "Ina ƙara neman wata alfarma, idan zai yiwu a ɗaura aure yau, saboda ku sauƙaƙa mana nisan tafiya." Baffa ya ce, "Shi kenan, za a ɗaura auren yau. Amma ba za mu ba ku amarya yau ba, har sai mun yi biki na al'adarmu. Wannan ba matsala ba ne, da zarar an ɗaura auren zan koma Najeriya. In ya so, sai su Ansar su zauna a yi shagalin bikin da su. Idan an gama sai su zo da amarya, da fatan kun amince da hakan." "Mun amince Alhaji," cewar Baffaye. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a garin al'adarmu da raƙumi muke sadaki. Dariya Alhaji Ibrahim ya ce, "In dai wannan ne ba matsala, a nemo mana raƙumi ba guda ɗaya ba, biyar zan siya, saboda sadaki baya kaɗan baya yawa." Baffaye ya miƙe, fuskar shi shimfiɗe da farin ciki. Ya dubi Abba ya ce, "Ka je ka nemo Isa ya siyo raƙuma, ni kuma zan sanarwa da 'yan uwa." Alhaji Ibrahim ya fita ƙofar gida domin ya sanarwa da su Ansar ɗaurin aure. Su Abdallah kaɗai ya gani, bai ga Ansar ba. Ya ce, "Abdallah, ina Ansar?" Abdallah ya sosa ƙeya ya kasa magana. Sai Salima ce ta amsa da cewa yana tare da Anal. Murmushi Alhaji Ibrahim ya yi irin na manya ya ce, "Faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Yanzun nan za a ɗaura aurensu mu huta da wannan bi ta zaizai nashi." Ido Abdallah ya zaro ya ce, "Daddy, ɗaurin aure kuma?" "Eh Abdallah, Allah ya nufa Ansar zai auri Anal da yardar Ubangiji. Yanzun nan za a ɗaura, ku kuma kuna nan sai an gama shagalin biki za ku zo tare da amarya. Ni kuma da an gama ɗaura aure zan wuce." Gaba ɗayansu mutuwar tsaye suka yi. Salima ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Allah ya sanya alkhairi." Alhaji Ibrahim ya amsa da amin. "Amma Daddy, a nan za ka bar ni? Ina son na ga yadda suke nasu shagalin bikin, kada a yi ba da ni ba." Alhaji Ibrahim ya yi dariya ya ce, "Shi kenan, za ki zauna." Da ƙyar Ansar ya cin mata, ya riƙe hannunta tamau yana shashsheƙa, ya tsare ta da idanun shi. Kallon ido cikin ido yake mata. Tsigar jikinta ya tashi yar. Da sauri ta kauda fuska. "Meye haka Lucky? Ke da ya dace ki yi farin cikin ganina, shine kike guduna? Ya kamata ki tausaya min, ki yarda da irin ɗimbin son da nake miki. Ba zan iya rayuwa ba ke ba. Please, Lucky, kada ki azabtar da ni da yawa mana. Ki sani abin da ya faru ba laifina ba ne." Ta haɗa girar sama da ta ƙasa, tana masa kallon ka ma raina min hankali. A fusace ta ce, "Ka sake min hannu tun ina ganin sauran mutuncinka.
Kafin ya ƙarasa zubewa. Ne maka abin da baka taɓa tsammani ba. Domin ba zuri'arku kaɗai ta iya cin mutunci ba. Ba gidanku kaɗai, har ƙasarku na bar muku na dawo cikin dangina talakawa matsiyata. Meye na biyo ne? To ka sani nan ba Najeriya ba ce da kuke da ikon taka ni. Jikin Ansar ya yi sanyi. A zuciyar shi ya ce, ashe yarinyar nan ta iya faɗa haka? Kalli yadda ta rufe ido, ɗan ƙaramin bakinta na zazzaga min masifa. Na ce ka sake min hannu. Ta daka masa tsawa. A maimakon ya sake ta, sai kawai ya yi murmushi. Ya ce, ban taɓa ganin mahaluƙi da faɗa yake wa kyau sai a kanki ba Lucky. Dama kin iya tsiwa haka, shine baki taɓa gwada min ba? Sororo Anal ta yi tana kallon shi. Ya ɗaga gira. Ya dai 'yan mata na? Da ganin wannan ƙashin wuyan babu tambaya na kewata ne. Ya yi ƙasa da murya kamar mai raɗa. Dab da kunnenta ya furta, I miss you, Lucky. Did you miss me? Ta galla mai harara har da murguɗa baki. Ya mintsine mata hannu ta saki ihu. Ya ƙyalƙyale da dariya. A fusace ta masa hannu. Babu shiri ya sake ta, ganin yadda yake yarfa hannu kamar zai yi kuka. Ya bata dariya. Bata san lokacin da dariya ta suɓuce mata ba. Yayi tsaye yana kallon ta, da ta ankara da kallon da yake mata, sai kawai ta kwasa da gudu, shi ma ya bi ta. Sai da suka yi gudu sosai da ta tabbatar ta wahalar da shi ba kaɗan ba, ta nemi tulun yashi ta zauna. Yana zuwa ya zauna kusa da ita, sai faman sauke numfashi yake. Did you miss me? Ya sake tambayar ta. Ta ɗago da idanunta masu kama da madara ta sauke su akan kyakkyawar fuskar shi, ma'abociya ƙurjini da kamala. Ba zato ba tsammani, wani irin mashin son shi ya daki zuciyarta. Please, Lucky, answer me. Did you miss me? Ta yi ƙayataccen murmushi. Cikin tattausan harshe ta furta, More than you miss me. Hararta ya yi. Ƙarya kike yi, Lucky. Da baki wahalar da ni ba. Ta langwaɓa kai tana leƙon fuskar shi. Tana murmushi ta ce, iya gaskiya na faɗa maka. Na yi kewarka fiye da yadda ka yi kewana. Kai namiji ne, ko ba komai za ka fi ni juriya. Ya yi murmushi yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Wai ke yarinyar nan, daga zuwanki za ki fara kwaikwayon al'adun wasu? Kalli wannan shigar da kika yi, kina yawo a gari ba ko hijabi. Ƙattun nan masu raƙuma suna kalle min ke. Don tsabar samun sake har da su zuwa kiwo? Yatsuna fuska ta yi ta ce, ba na son wulaƙanci ya Ansar. Su waye wasu? Kar ka manta, nan ne asalina. Ina kuma taƙama da kasancewata a cikinsu. Kiwo kuma yanzu na fara zuwa. In ba za ka iya so na a haka ba, sai ka daina son nawa. Uhum uhum, Lucky, mutanen ƙauyen nan sun koya miki tijara. Daga magana sai cibi ya zama ƙari? Ba ruwan mutanen ƙauye, wajen danginka na koya. Ya yi murmushi haɗe da tsare ta da idanu. Gaskiya telan da ya yi wannan ɗinkin ba shi da hankali. Ya ƙarasa magana yana wani lumshe idanu. Anal ta kai duba ga rigar jikinta. Yadin shara-shara ne kuma ba London. Ana ganin bra ɗinta. Ta zaro ido, ta ɗago da sauri. Idanun shi na kafe a kanta. Ya ɗaga mata gira yana murmushinsa. Cike da kunya ta miƙe da gudu. Ya ƙyalƙyale da dariya. Alhaji Ibrahim yana tsaye tare da su Abdallah suna tattaunawa zancen auren Ansar ɗin. Sai ga Isa ƙanin Abba da wasu mutane guda uku janye da raƙuma har guda biyar. Abinka da ƙaramin gari. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutane suka cika ƙofar gidan Baffaye. Kowanne ka kalle shi ya sha naɗi da baƙin rawani. Alhaji Ibrahim ya biya kuɗin raƙuma da ke matsayin sadakin Anal. Mutane da ke wurin suka shaida. Nan take aka ɗaura auren.
Isa da Ishaq haɗe da Abdallah suka raba wa mutane dabino suka watse, ya zammana mutanen da suka yi saura basa da yawa. Ansar ya miƙe ya bi bayan Anal, yana mai ci gaba da tsokanarta yana dariya. Girgiza kai ta yi ta ce, "Yaushe za ku koma?" "Sai Allah ya amince ya bani ke, sannan zan koma. In bai amince ba, ya za ka yi?" "Rawani kawai zan nema na sha naɗi, na dinga bin ki kiwo." Dariya ta yi ta ce, "Shi kenan, ka zama buzu. Tunda ina son buzuwa, dole na zama buzu." Tun daga nesa Anal ta hango mutane a ƙofar gidansu. Sai kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ta dubi Ansar ta ce, "Me ke faruwa a ƙofar gidanmu? Kin cika azarbaɓi Luki, ba ƙofar gidan za ki wuce ba?" Kafin ta bashi amsa, ta ga Abdallah ya nufo wajensu yana dariya. Farin ciki bayyane akan fuskarsa. Yana zuwa ya rungumi Ansar. "Ina taya ka murna, ɗan uwa. Allah ya cika maka burinka. Yau Anal ta zama matarka, mallakinka halak malak. Yanzun nan aka ɗaura aurenku." Ya sake shi yana ci gaba da dariya. Ansar da Anal suka yi mutuwar tsaye. Abdallah ya ciro dabino guda ɗaya daga aljihunsa. Ya ɓare ya sa wa Ansar a baki. Ya juya ya bar su tsaye kamar status. Anal ta kalli Ansar baki buɗe. Tsabar mamaki da tsoro ya sa ta rasa abin da za ta furta. Sai kawai ta ja ƙafafunta ta nufi cikin gida. Tana jefa ƙafarta, wasu mata guda biyu suka kama ta, suka nufi bukkar Adamare da ita. Ansar kasa yarda da abin da kunnen shi ya ji yayi. Ya nufi wajen jama'ar da ke tsaye, hannun shi Abba ya riƙo. Ya dinga nuna shi ga mutane yana buzanci. Tsoro ya kama shi, jikin shi ya ɗauki rawa. A zuciyar shi ya ce, "Na shiga uku. Ba dai tatsuniyar da Abdallah ya gaya min ya tabbata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na zo ba da haƙuri, sai a buge da ɗaura min aure ba tare da izinin iyayena ba. Idan hakan ta kasance, me zan ce da su?" Abba ya saki hannun shi, ya ci gaba da magana. Ansar ya ja jiki ba lakka, ya riƙo hannun Abdallah ya ja shi suka nufi nesa da mutane. Muryar shi na rawa ya ce, "Abdallah, da gaske ne an ɗaura aurena da Anal?" "Da gaske ne, Ansar. Controller ne ya yi komai." Zufa ya karyo wa Ansar, maƙoshinsa ya bushe, cikinsa ya ba da sautin ƙulululu. Ya haɗa yawu da ƙyar. Ya ce, "Wannan wane irin aure ne, Abdallah? Ya zan yi da Daddy? Sanin kanka ne ban taɓa saɓa wa umarnin shi ba. A tunanina zan ci gaba da lallaɓa shi har Allah ya sa ya amince. Amma yanzu komai ya lalace. Ban san da wanne ido zan kalle shi ba. Ban san da wacce kalma zan fuskance shi da ita ba, ta yanda zai yarda da cewa ba laifina ba ne." Abdallah ya dafa kafaɗar shi. "Ka kwantar da hankalinka, Ansar. Insha Allah ba abin da zai faru. Ko ka manta waye Fama Controller a wajen shi? Kaɗai ka saki ranka mu sha shagalin bikin buzaye. Ka bar ma Controller sauran badakalan kawai. Tunda ka ga ya yi wannan yanka ɗaya, akwai abin da ya taka." Abdallah ya ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa har sai da ya ga hankalin shi ya kwanta. Sannan suka koma cikin mutane. Alhaji Ibrahim ya keɓe da Ansar, ya ƙara kwantar masa da hankali. Yamma lis Alhaji Ibrahim ya wuce shi da direban shi. Ana gama sallar isha'i, mata suka fara kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Aka fito da amarya tsakiyar gida. Ta kame bisa kujera, ta sha ado da kayan saki fari da baƙi. Tun daga tafin ƙafarta har zuwa fuskarta a rufe yake. Maza kuma na ƙofar gida suna nasu shagalin. Sai sulusalin dare jama'a suka watse. Isa ya kai su Ansar masaukinsu. Wani ɗakin bukka ne mai girma sosai, yana ɗauke da gadon ƙarfe guda biyu da katifar haki. Duk gajiyar da ke jikinsu, kasa baccin suka yi.
Dole suka buge da fira har asuba ta yi idanunsu biyu. Washegari ma aka tashi da sabon shagali wanda ya fi na daren jiya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance.